Saki uku Adam A. Zango ya min, babu damar komawa. Cewar Maman Haidar, Ummi Rahab ta canja rayuwar Lilin Baba. Tsohuwar matar Adam A. Zango ta farko wadda ya fara aura a rayuwarsa, wato Amina, wadda ake laƙabi da Maman Haidar, ta bayyana wasu al'amura dangane da mutuwar aurenta da tsohon mijin nata, wato Adam A. Zango. Maman Haidar dai ta bayyana waɗannan maganganu ne a cikin wani shirin kai tsaye da aka yi a TikTok, wato live program, inda take faɗa cewa ita fa tsakaninta da Adam A. Zango babu damar komawa a matsayin miji da mata. Idan ma kuma za ta iya komawa, sai dai in ta fara auren wani ya rabu da ita, sannan za ta iya komawa gurin Adam A. Zangon a matsayin matarsa, saboda saki uku ya riga ya shiga tsakaninsu.
Ba aure tsakanina da Adamu. So ba ƙarya ba ne, na so Adamu, Adamu ya so ni. Na so komawa gidan Adamu, na so in yi auren kashe wuta an koma gidan Adamu lokacin I was just a little girl. Yarinya ce ni, har da friends ina ga suna a nan gurin. Su suka dinga shirin yadda za a yi auren ma kashe wuta ma in koma gidan Adamu da sauransu. Ina irin normal because irin yaranta kana gani irin all the, but da ka ƙara girma, ka ƙara experience, sai na gane cewa life is not all about a standstill. Kuma dama ni duk wanda ya sani, shi kanshi Adamu ya sani, duniya ba abin da na tsana kamar standstill. Duk abin da nake, I move, gabana nake kallo, ban kallon bayana. Duk abin da nake, gabana nake kallo, ban kallon bayana wallahi. Reason da yake sa na kalli bayana shine when I make a mistake, zan duba sai in gyara a gaba. Amma abu in na wuce shi, wallahi na wuce shi, ko me shi wallahi. Sai dai idan Allah ya yi wannan abu is going to be in my future. Yau idan Allah ya yi Amina da Adamu za su zauna, za su ƙara zama. Ba wani abu ba ne, haka Allah ya so. I don't hate Adamu, Adamu don't hate me. I don't hate him, he doesn't hate me. Yau idan ma ka zagi Adamu, kai ba kowa ba ne ke faɗin maganar banza akan Adamu a gabana wallahi, duk wanda ya sani. To ba ƙaramin kusanci nake yi da kai ba da Adamu da har zan fito in gaya maka laifin Adamu. Ba dai ina jin tsoron shi ba.
To kun dai ji daga bakin tsohuwar matar jarumin, wato Adam A. Zango, inda take cewa a baya ta so ta yi auren kisan wuta, kuma ba a yin tunanin auren kisan wuta sai dai saki uku ne ya raba tsakanin miji da mata. Abinda kuma ake nufi da auren kisan wuta shine bayan mace ta rabu da mijinta ta hanyar saki uku, to sai ta je ta auri wani ba don ta zauna a gidansa ba, sai don ya sake ta bayan ya sadu da ita, wanda hakan kaɗai shine zai bata damar komawa gidan tsohon mijinta wanda ya mata saki uku. Akwai mazan da idan matarsu ta yi musu laifi cikin fushi sai su yi mata saki uku, daga baya kuma sai a dinga tunanin ya za a ta dawo gidan mijin nata. To in dai kuma aka saki uku a musulunce, babu yadda za a yi mace ta koma gidan mijinta sai dai in ta je ta yi wani auren. Kuma idan ta yi auren, sai idan mijin nata ya sadu da ita sannan ya sake ta, shine zai bata dama ta koma gidan wancan mijin nata na farko wanda ya mata saki uku. Wanda malamai suna yawan faɗa cewa wannan tsarin na auren sakin wuta haramun ne, baya daga cikin tsarin addinin musulunci.
Yau ko Adamu ya min laifi, to ba ƙaramin mutunci muke da kai ba da har zan gaya maka laifin da Adamu ya min. Saboda ko banza Adamu mahaifin Haidar ne, kuma duniya ba abin da nake so da ya wuce Haidar. Duniya ba abin da nake ƙauna bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ɗana. Ina ƙaunar ɗana kamar na mutu, shi kaɗai gare ni.
To a halin yanzu ma dai da muke karanta wannan labarin, Adam A. Zango yana nan a matsayinsa na mara mata, wato ba shi da mata. Domin ita ma matar shi ta ƙarshe da ya aura a cikin jerin matan da ya aura mai suna Safiya, wadda ake laƙabi da Sophie Chalawa, ya sake ta ya rabu da ita bayan ta haifa masa ya guda ɗaya mai suna Diana. To Adam A. Zango da ya auri mata ɗaya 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 har guda shida a lokuta daban-daban, kuma dukkan su ya sake su, wato ya rabu da su. Ma'ana dai yanzu idan ya ƙara auren wata, to ta zama mata ta bakwai kenan a cikin jerin matan da ya aura. Amma kuma ƙaddarar ce ta zo a haka, kuma kowa yana da irin tashi ƙaddarar da Allah ya rubuta masa. Ba lallai kuma ƙaddarar wani ta zama irin ta wani ba, wato kowa da irin tashi. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, Ummi Rahab ta canja rayuwar mijinta rankatakaf, wato Lilin Baba. Wato akwai abubuwa da dama da yake yi kafin ya aure ta waɗanda dukkansu yanzu ya daina. Akwai kuma abubuwa da dama da baya yi yanzu kuma yana yi bayan ya aure ta. Don haka ake ganin ba kowa ne ya haddasa wannan canjin akan Lilin Baba ba illa amaryar tasa, wato Ummi Rahab.
Tabbas fitacciyar jarumar Ummi Sale Ahmad, wadda ake wa laƙabi da Ummi Rahab, ta yi nisa wajen canja akalar rayuwar angonta wanda fitaccen jarumi ne kuma mawaƙi a Kannywood, wato Shu'aibu Ahmad Abbas wanda aka fi sani da Lilin Baba. Ummi kuma ta canja rayuwarsa ne a ɓangarori da dama, musamman ɓangaren abin da ya shafi wallafe-wallafe a kafafen sadarwa. Kafin Lilin Baba ya auri Ummi Rahab bai taɓa yin wata wallafa da ta shafi iyalansa ba. Shi yasa ma yawancin mutane ba san cewa yana da wata matar kafin ya auri Ummi Rahab ba. Wato Ummi Rahab ita ce matarsa ta biyu. Kusan kowa bai san haka ba sai bayan ya auri Ummi Rahab ɗin. Baya ga haka kuma akwai ɗa tsakanin Lilin Baban da uwar gidansa, wato abokiyar zaman Ummi Rahab. Ɗan kuma har ya girma yana zuwa makaranta. Shi ma ba kowa ne san batunsa ba sai bayan da Lilin Baban ya auri Ummi Rahab sannan duk waɗannan abubuwan suka fara fitowa. Lilin Baba dai tun farko mutum ne mai ɓoye iyalansa, baya taɓa yarda duniya ta gansu. Shi yasa ma yawanci ba a san matar shi ta farko da kuma ɗan shi ba, ba kamar wasu jaruman da mawaƙa da suke yawan bayyana iyalansu a kafafen sadarwa ba. Irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, Ali Jita, Al'amin Ciroma, Nura M Inuwa da dai sauransu. To shi ma Lilin Baba a yanzu ya shiga sahun jarumai masu wallafa hotunan iyalansu a kafafen sadarwa, wanda a baya hakan kwata-kwata ba ɗabi'arsa ba ce. Lokuta daban-daban akan ga ya wallafa zafafan hotuna tare da shi da Ummi Rahab, sannan ya rubuta zafafan kalaman soyayya a ƙasan wallafar, wanda ita ma tana yin hakan. Sai dai kuma wani abin lura shine duk da cewa Lilin Baba ya shiga sahun masu wallafa hotunan iyalansu a kafafen sadarwa, amma har yanzu ba a taɓa ganin ya wallafa hoton uwar gidansa ba, wato abokiyar zaman Ummi Rahab, kuma ba a ganin yana wallafa hoton ɗansa. Kawai dai wallafar ta tsaya ne akan amaryarsa, wato Ummi Rahab. To dukkan alamomi dai sun nuna kuma sun tabbatar da cewa Ummi Rahab tana jin daɗin zamanta a matsayin matar Lilin Baba, domin akwai wata wallafa da ta yi a cikin harshen Turanci akan mijin nata, wanda ta tabbatar da tsananin ƙaunar da take masa. Ga kuma abin da Ummin ta rubuta a lokacin da ta yi wannan wallafa zuwa ga mijin nata, wato Lilin Baba, inda take cewa: "Reason behind my happiness, as you take good care of us, you make me happy. May Almighty Allah guide you and protect you wherever you are. I love you with all my heart. I'm so lucky having you as a husband." A taƙaice kuma da Hausa, abin da Ummi Rahab ɗin ta gaya wa mijinta shine: kai ne dalilin farin ciki na, yadda kake nuna kyakkyawar kulawa a gare mu kana saka ni farin ciki. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare ka, ya kare ka a duk inda kake. Ina son ka da dukkan zuciyata, na yi sa'a da na same ka a matsayin miji. To Lilin Baba da Ummi Rahab, tashar Sabuwar Mujalla tana muku fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara danƙon soyayya da ƙaunar juna, Allah kuma ya bada zaman lafiya. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza.
A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.